بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Ka dai san halin ƙasa da
Mai girma ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Katsina, mai girma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a jam'iyyar NNPP, mai girma shugaban jam'iyyar NNPP, babban elder mu, sanatan mu, Sanata Audu Yandoma, babban elder mu Alhaji Haruna Mile 12, shugabanni na shiyoyi na wannan jam'iyya ta mu ta NNPP, shugabannin jam'iyyar NNPP na ƙananan hukumomi, shugabanni waɗanda suka yi takara da waɗanda ke takara a jam'iyyar NNPP, da dukkanmu shugabanni da suke wannan wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Abin da ya haɗa mu a wannan zaure a yau, jihar Katsina ce ta haɗa mu a wannan zaure a yau. Shugabannin nan na jam'iyyar NNPP shugabanni ne wa'anda muka haɗu da ku a wannan wuri a yau domin ya za a yi jihar Katsina ta ci gaba. Mu 'yan jam'iyyar APC ne, ku 'yan jam'iyyar NNPP ne, amma abin da ya haɗa mu a wannan zaure a yau, yaya za mu yi mu ceci jihar Katsina, a kawo shugabanci ingantacce a jihar Katsina. Duka shugabannin nan da muke zaune da sunan, ina tabbatar muku, wallahi tallahi, ga Injiniya Muttaka Rabe a nan zaune, wallahi tallahi bai taɓa neman komi wurina ba. Ga shugaban jam'iyyar nan tsohon dan gwagwarmaya Alhaji Sani Liti, tun da na hau mukami na Asmedan da mukaman da nake riƙewa, ban taɓa ganin ƙiyan shi ba, kuma Allah ya san abin da nake faɗa. Ga Alhaji Haruna Mile 12 nan, amini na ne, ko da ya koma cikin jam'iyyar ku muna hira da shi, muna gaisawa da shi. Shi kuma Sanata Audu Yandoma, ɗaukar shi ne a matsayin yayana, dan na tashi na gan shi da marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua. Duk sanda ya kira ni, shawara yake bani. Duk sanda na gan shi, ce mun yake yi, ba kai daidai nan ba, ga yadda za ka yi. Wannan ita ce alaƙa. Abin da nake sai in gaya muku, mun zauna da shugabanni na wannan jam'iyya. Abin da muka yi da su shine sun bincika, sun zagaya, sun diba, sun ga cewa na cancanci su mara man baya domin ci gaban jihar Katsina. Ba wanda muka yi da shi cikinsu cewa zai dawo jam'iyyar APC, amma an ce za a yi haɗin gwiwa da jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP domin a kawo ci gaba a jihar Katsina. Jama'a, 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 ina son ku saurara ku ji. Jama'a, ina son ku saurara ku ji. Magana ce zan yi tsakanina da ku da Allah, Allah yana jin mu. Idan na tsaya nan gaban ku ne muku ƙarya, Allah ya san zuciyata. Kullum abin da nake kira, Allah ya mahukunci da abin da ke cikin zuciyata. Su ma sauran 'yan takarkari, ina kira gare su su yi irin wannan addu'a, Allah ya musu hukunci da abin da ke zuciyarsu. Me za mu yi mu kawo mu jihar Katsina ci gaba? Wani mutum ne za mu sa gaba mu ga abin da muke buƙata a jihar Katsina? Duk abin da wani zai baka a rayuwarka, duk abin da wani zai baka a rayuwarka, ko ɗan Karuna zai baka, Wallahi tallahi ya bai kai daraja 1% ta mutuncin da Allah ya ɗora ma ɗan adam ba. Mu abin da ya kawo mu takara, Allah ya kawo mu takara ne domin muna kishin mutanen jihar Katsina. Kuma mun ce Allah ya mana hukunci da abin da ke cikin zukatanmu. Idan mun tsaya gaban ku nan mun yi ƙarya, za mu tsaya gaban Allah kuma ya mana hukunci. Don haka shi yasa muka ce akwai buƙatuwa na mu haɗu da ku mu kawo ci gaban da muke buƙatar mu kawo a jihar Katsina. An wuce lokacin da za a yi yaudara, an wuce lokacin da za a yi cinikin jihar Katsina. Domin masu cinikin ma kun gansu, takardu sun bayyana a cikin fagagen watsa labarai yadda aka yi ɗaurin jihar Katsina, aka raba mukaman jihar Katsina. Wa'annan shugabanni da suka zo wuri na mu yi haɗin kai da su, ba wanda ya ce mani in bashi masinja in na ci gwamnan jihar Katsina. Wani abin da suka ce mani, in kula da amanan mutanen jihar Katsina da wa'annan 'yan jam'iyyar NNPP da suka zo za su taimaka mana. Su ma yadda za mu tsare mutuncin mutanen APC, to su ma mu tsare mutuncin su, su ma mutanen jam'iyyar NNPP. Kuma ina muku alkawali gaban jama'a cewa za mu riƙe amanar shugabanninku da ku da kuke mabiyansu. Kuma in Allah ya yarda za mu riƙe amanar al'ummar jihar Katsina. Mun yarda da Allah, mun yarda da ƙaddarar Allah. Tun sanda na fito takarar shugabancin jihar Katsina, ban taɓa yarda da cewa ɗan adam na iya bani mulki ba. Allah shi ke ba da mulki. Ɗan adam yana shigowa cikin harkar ne domin ya zama sila ta samun wannan mukami da ake nema. Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ba za mu ɗauki jihar Katsina ba mu kai ta gidan Alhaji Audu Ɗan Doma ko gidan wani mutum ko gidan wani shugaba a jihar Katsina. Ba za mu ɗauki jihar Katsina mu yi abin da ya dace domin al'ummar jihar Katsina. Jama'a, mu yi haƙuri, mu haɗa kawunan mu, mu face mu kawo ci gaban da muke bukata a jihar Katsina, kuma mu riƙe amanar juna, domin mun ga abubuwan da ke faruwa a jihar Katsina. Kuma wa'annan abubuwan suke ƙara sa muna faɗawa cikin halin da muke faɗa. Yau mutane ne a jihar Katsina, tun da Allah Yesu da ya ba su mukami, ana kashe mutane a garuruwa, ba mu taɓa ganin sun ɗauki buhun shinkawa ba sun kai garin nan sun ce a taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfi a wurin nan. Ba mu taɓa ganin sun taimaki wani ba. Kawai sai mu lalace jihar Katsina, sai bayan shekara 4 mutum ya ɗauko jakar shi daga wani gari ya ce zai zo neman gwamnan jihar Katsina. In ya faɗi zaɓe ko ya sai da zaɓen, ya sake ɗaukar jakar shi ya shekara 4, ya sake ɗaukowa ya dawo ya ce ma mutane zai masu. Wallahi tallahi sai mun dage mun taimaki jihar Katsina. Kuma ba wanda zai iya hiddo jihar Katsina daga halin da take sai mu. Mu za mu iya yin haka nan. Kuma wannan takara da muke yi, wallahi tallahi ni ina yin wannan takara ina yin ibada. Idan Allah ya ba mu, mun gode. Idan Allah bai ba mu ba, mun domin mu ga mun kare haƙƙin mutane bakin iyaka abin da muke yi. Ba za mu fasa ba wajen taimakon al'umma idan Allah ya ba mu dama. Allah ya ba mu dama, mun yi abin da muke iya yi. Mu 'yan adam ne, ba mu iya yin abu 100%. Kana iya yin abu daidai gwargwadon abin da kake iya yi, amma shi Allah shi ke hukunci. Kuma ina tabbatar maku wannan zaman da muka yi da nasarorin da muke samu baki ɗayansu, wallahi Allah ne ya shiga cikin wannan lamarin. Allah ne cikin wannan lamarin. Allah ne ke taimakon mu, Allah ke ba mu mafita, Allah ke ba mu duk yadda za mu yi. Wannan zaman ma da muka yi da ku, wallahi cikin rahama Allah ce wanda yake sa hannun shi a cikin wannan tafiye, domin muna neman albarka ne, muna neman albarka ne, muna neman zaman lafiya ne, muna neman wadatar arziki. Kuma duk abin da za a yi, zan iya baku a lokacin Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, lokacin da Annabi Yusuf ya zo wurin wannan sarkin za a yi yunwa, ya yi bayani da kanshi Lokacin da ya ga matsalar ƙasar da ke ciki, ya ce ma sarkin, "A bani wannan shugabanci domin ni ina da ilimin yin wannan shugabancin. A bani wannan shugabancin domin ina da amanar da zan iya riƙewa, in riƙe amanar dukiya al'umma." So idan aka hito siyasa, ana ganin wani yana da amana, ana ga wani yana da capacity da ilimin da zai iya yin wannan abu, wajibi ne ga mutane su mara mai baya. In ya ci amanar su, Allah ba zai kama su da laifi ba, zai kama shi da laifi. Amma idan ka ba makaho jagorancinka, wanda ka san bai iya yin jagorancin, billahi lazi la ilaha illa huwa, in ka je lahira sai Allah ya tsaida ka, ya tambaye ka cewa ka ba makaho wanda ka san ba iya jagorancin, kuma sai Allah ya raba muna duk matsalar da ya, sai Allah ya raba ta tare da kai. Don haka mu kalli jihar Katsina, kar ku kalle ni, ni ba ni iya yin komi, Allah ke iya yin komi. Kar ku kalle ni, kar ku kalli wani abu, kar ku kalli wani, ku kalli jihar Katsina, ku kalli amanar 'ya'yanmu da jikokinmu da ke bisa kanmu. Allah ya mana jagoranci, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya maida ku gida lafiya, Allah ya zaɓa mana mafificin alheri ga zaɓen da za mu yi a jihar Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.